Akwai abubuwa guda uku waɗanda saurin zuwansu gare ka, saurin ɓacewarsu. Wato yadda suka zo maka haka bagatatan, haka suke ɓacewa kusan bagatatan ɗin. Na farkon su shine kuɗi. Idan mutum ya samu kuɗi ko aka ji shi lokaci guda da kuɗi har ake zancensa, to a jira cikin lokaci ƙanƙani za a ji ba kuɗin nan. Wato kamar ambaliya ce in ta shigo gari ko ta shigo wani wuri, yadda ta zo da saurin nan aka yi sa'a kuma haka da saurin nan za ta fita. Kuma ko kan kanka ka yi tunani, idan a ce albashinka 60,000 yana kana ɗan rera tashi yana yin sati 2, to duk da wani ya zo ya baka 100,000 ko 200, ƙarshen cikin kwana 2 ko 3 ta ɓace. Idan ka sayo kiret ɗin lemo ko idan ka sayo kiret ɗin lemo in yana maka wasu 'yan kwanaki, to in wani ya kawo maka kiret ɗin lemo a gida, to ƙila ran nan a shanye gaba ɗaya. Saboda shi ma me na farko ba wahalar ka ba ce, sannan kuma bagatatan ya zo maka ba ma shiri. To kuɗi ko kuma kowa ya yi tunani ba zai rasa waɗanda ya sani ba. Waɗanda tsofaffin masu kuɗi ne, kuɗin yana nan amma kuma sun daɗe suna neman kuɗi, ba a lokaci ɗaya kuɗin ya zo musu ba. Ya kuma san waɗanda haka kawai aka ce sun yi kuɗi. Ba a san su da wata sana'a ba, ba a san su da wani aiki wanda ya ba su dama suka tara wannan kuɗin ba. Kawai lokaci ɗaya kuɗi ya zo musu. To su ma kai tunaninsu suna nan waɗanda kafin ka ce mene ne kuɗin nan ya ƙare. Abu na biyu shine shuhura. Mutum ya shahara da ba a san shi ba. Ko yana yaro ba a san shi ba, yana matashin shi ba a san shi ba. Haka kawai aka ji wata shahara ta zo masa. To shi ma fa kada a daɗe, ana nan ba wata da jimawa ba za a ji kawai an neme shi an rasa ma. Shaharan nan ta ɓace baya cikin kuma waɗanda ake maganarsu. Abu na uku shine mulki. Idan haka kawai mutum mulki ya zo masa, ko na siyasa ko ma kowane irin mulki, ba tare da tun farko yana yin abubuwan da za su kai shi da samun wannan mulkin ba. Ba a san shi yana jagorancin yara ko matasa ba, ba a san shi ya yi wani aiki ba, ba a san shi ya yi wani kansila ba ko ya yi wani haka kawai ga misali lokaci dai sai aka ce ya zama gwamna. Ba a san shi ma a siyasar ba. To ka lura bayan ya yi gwamnan nan sai ka ga kuma kamar ba shi. Ya tafi ya ɓace kuma yana nan. Shi yasa wasu za ka ga duk yadda za a yi za su dage sai sun zama abin da bature yake cewa relevant. Wato dole sai sun yi ƙoƙari a riƙa damawa da su don kar a mance da su. Amma wanda ya gina rayuwarsa a hankali a hankali, mataki mataki, to shine ko ya zo ya yi mulki na farko ba mamaki, na biyu kuma in ya bar mulkin nan duk da haka mutane ba sa rabuwa da shi. Kuma ya kamata mu riƙa gane cewar abubuwa da yawa dai masu ɗorewa to a hankali ake neman su kuma cikin haƙuri. Ai Allah a kan kansa ya nuna mana darasi. Allah ya ga dama kamar yadda yake kun faya kun, ya ga dama ya halicci mutum a ɗan shekara 2, ya halicci mutum a ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 40 ko ɗan wata duk shekara ma da Allah ya ga dama ya ce zamo, ka zamo kamar haka. To amma sai yake halittar mutum da ɗigon manin da ƙwayar ido ba za ta gan shi ba sai an sa madubi. A haka a rene ka a ciki wata 9, ka fito ka girma a hankali, a hankali, a hankali. To haka fa Allah yake nuna mana cewar neman kuɗin a hankali, a hankali ake yin sa, shaharar ma a hankali, a hankali, mulkin ma a hankali, a hankali ake neman sa. Wannan shi ya sa, wannan ita ce za ta sa abubuwan su ɗore. Amma abin da ya zo bagatatan, to bagatatan yake tafiya. Allah ya sa mu dace.